Ya kamata mu fita ko?
Gaskiya ne saboda.
Yamma ta yi. Gaskiya baby, kai da haɗaɗɗe ne.
Ko?
Wallahi kai. Da hali da kwana zan yi.
Da Allah?
Wallahi ko.
To me zai hana?
Kai, ka rufa min asiri. Kana sa bani ticket ne a gidanmu?
Kai, ai ke matsalan kenan. Ni kai na wallahi ji nake kamar kan marabu wallahi.
Kai baka san wani abu ba ne, duk abin da yayana ya faɗa shi ne fa ake amfani da shi a gidan.
Yayan naki Allah sarki Amira. Ni na ga kullum sai ƙara mun kyau kike yi.
Kamar ya.
Wallahi ban gajiya da kallon ki fa, ni dama burina Allah ya bani mace kyakkyawa fara da bulbul haka ta sawa gaban mota. Ke fa kin wuce gaban mota ba, sai dai mu ce gaban jirgi.
Allah ya sa dai har da gaske kake yi.
In ba da gaske nake ba ya zan ta nacin soyayya. Shekara ɗaya muna soyayya fa sai yau kika zo ɗaki na.
Eh, to amma idan na ce maka ka shigo gida har yanzu na ji ka shigo.
Ai ba shigowa gidan ba ne matsala ba, mu gama fahimtar juna ba. Yaushe a shekara ɗaya za mu iya fahimtar junan ba? Sai mun kai shekara 3 ba ko 4 sannan za mu iya fahimtar ina ma soyayyar mu ta dosa, ina ma ya halin ki yake a komai da komai. Kin ga yadda kika fara zuwa gidan nan yau, kin gani? An muka kamar awa 3 haka zan fara fahimtar halayenki da ɗabi'unki da yanayin abubuwanki. Nan da kwana 2 in kika sake zuwa ma zan ƙara fahimtar halayenki.
Amma dai ka san yayana ya sa mana ido ko?
Ke kake damu da wannan da Allah. Shi wannan ɗan gargajiya ne.
Yayan nawa?
To yanda nake jin labarin shi gaba ɗan gargajiya ne. Duk da dai ban taɓa ganin shi ba, an ce min shi gaba ɗayan shi lokal ne, bai waye ba, bai komai da komai ba. Yanzu na ga kin fara jin zufa ne ga shi.
Wallahi time ma yayi don ka san ya sa min ido. Ya kamata a ce mu yi abin da za mu yi in tafi ko?
Eh, gaskiya ne kuma to.
To shi kenan.
Eh kai, Allah sarki, wannan gidan naki yana da kyau sosai.
Wallahi kuwa.
Yanzu misali in na ce ba ki iya minti ɗaya kina kallo na?
Me zai hana?
To kalle ni.
A'a, ga shi ina kallon ka.
Ba ki kyauta. To yi min kalamai masu daɗi wanda za su kwantar min da hankali. Eh?
To ai kai ya kamata ka fara min.
To.
Saboda ni dai ka san ina son ka ai ko?
Eh, to. A yau 30 ga watan ƙaunanki na kai ziyara cikin birnin zuciyanki sai na ga an mini masauki kamar haka. A, a koda yaushe ina ƙaunanki. B, babban baƙin ciki na rashin ganinka. C, cutar da ba ta magani garan. To ni na miki, ke ma ki mun.
Ni kamar ni na sake shigo.
Ko? Yanzu dai to ki ɗan kwanta ki ɗan yi bacci sai.
Ya kamata mu fita ko?
Gaskiya ne saboda.
Yamma ta yi. Gaskiya baby kai da haɗaɗɗe ne.
Ko?
Wallahi kai. Da hali da kwana zan yi.
Da Allah?
Wallahi ko.
To me zai hana?
Kai, ka rufa min asiri. Kana sa bani ticket ne a gidanmu?
Ai ke matsalan kenan. Ni kai na wallahi ji nake kamar kan marabu wallahi.
Kai baka san wani abu ba ne, duk abin da yayana ya faɗa shi ne fa ake amfani da shi a gidan.
Yayan naki ne za mu san yadda za mu yi. Malam, waye ne? Wani ɗan
Yi haƙuri ya.
Malam, malam, lafiya ne ba? Na? Saurayinta ne, mun shiga ne matsayin kalaman soyayya.
Yaya saurayi na ne wanda nake so.
Kai, ina sarki, in ka ƙara taɓa ta budurwa ta ce ba. Kar ƙara taɓa min ita. Budurwa ta ce ba ke ba ta gani muna su wannan shi ne yan naki.
Ya fi shi ne shi ne.
Malam, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Ba abin da ya faru. Mun shiga ne mun lulluɓe shi ke.
Wannan kaɗan sa kati ɗaya.
Gaskiya ne.
Na saka alheri. Sai ana mutum na zai shi. Ana mai mutum kirki ba ne. To yanzu ni kaga ban da masaniya me kuka yi? Na ce kuma wani abu. Na yi.
Gaskiya ne.
Zargi kenan.
Gaskiya ne.
Ka gani? To na ga mutum ya kasa.
Eh.
Ko kuma ya wuce. Zan je mu ce sama.
Eh.
Sai ku fito. Na gode.